Rayuwata.
Jama'a masu saurari, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Rayuwata. Duniya juyi juyi, wai kwado ya fada a ruwan zafi, in ji masu azancin magana. Wannan batu haka yake. Wani zubin gwagwarmayar rayuwa na zo wa 'yan adam a baibai, inda wani lokaci mata kan shiga kalubalen da kan kai su gidan kaso ko gidan gyaran hali akan dalilai daban-daban. Shirin namu na wannan rana zai yi duba daga cikin kalubalen da matan kan fuskanta bayan sun fito daga inda aka garkame su. Rayuwa kan zama musu babu daɗi, wani sa'in mata kan kai su ga kamuwa da ciwon damuwa saboda zunɗe da mutane ke musu. Wasu na nuna su da hannu, wasu na tsegumin su, abin dai babu daɗin ji, wai an yi da mutum ya ji. A cikin shirin namu na yau dai mun ziyarci Jamhuriyar Nijar, inda matan da suka shaƙi iskan yanci suka koka da yadda al'umma take karɓar su. Bakin da muka gayyata sun haɗa da Malama Aisa, ɗaya daga cikin matan da suka taɓa zaman gidan yari, sai kuma Usaini Abdulmajid, masanin zamantakewar ɗan adam, kuma malami a makarantar horon likitoci ta ENSP a Zinder. Amma kamin nan ga abokiyar aiki Zainab Ibrahim ɗauke da wannan rahoton.
Rayuwata.
Yadda da ƙaddara da yafiya shine yake faskara a wajen wasu mutanen da ke hulɗa ko mu'amala da matan da suka taɓa zaman gidan kaso, inda suke kallon duk matar da ta shiga a matsayin wata abar tsangwama. Wata mata da ta nemi a sakaya sunanta da ta taɓa zama gidan gyara hali ta bayyana abin da suke fuskanta.
Wani ya tsinka ana zanta ma an ganka ya ƙyale, wani ya nuna maka ba matsala bace a gaban ka, an ka gusa kuma shi zai da kai. Kawai wani dai haƙuri. Ni a wanda nake tare da shi ne gaskiya ban samu matsala akan shi. Ya ɗauka kadara ta ce haka. Tunda shi a wannan zaman kasan nan hal akwai mutan da tare muke ta tauto ta ce mijinta ya sake ta a dalilin wannan abu. Alhali ni da shi ne ko sauyin huska ban gani ba.
A nashi ra'ayin, Ali Gegi ya ce gaskiya sai ya bincika kafin ya yi hulɗa da wadda ta je gidan kaso.
Lalle magana ɗaya ne zuwa biyu, idan ya kasance abin da ta yi wata masihuwa ce ta aika a cikinta ha aka kai ta a gidan kaso, wannan muna iya zama da ita. Amma in ya kasance kawai abu ne hakan ta zo, to wannan kuma ina ganin ni ina iya rayuwa da ita, ba wani abun matsala ba ne ba.
Ita ko Maryama Nuhu cewa ta yi bai dace a kyamace su ba.
Matan da ana musu wani kallo na daban, ko matan da suka yi karhin gidajensu ko uwayensu ko tsakanin ƙawayensu, sai a riƙa cewa a wance rabu da wanci.
Shi ma dai Isufu Lawula kira yayi na a tallafawa ire-iren matan nan su dawo cikin al'umma don kar su sake aikata wani laifin.
Akasari wasu ba su da laifi, kuma wani laifin bai ta karya karya ba. To in tausayin wani haɗa ki, an Allah da ikon shi yasa kika huto, kuma sai a kyame ki, sai a riƙa miki wani kallo na dai ga tanan dai ban na so ake kyama irin wannan mata a sa su jiki aka musu mummunar fahimta daga nesa. Kuma akasari mata a gidan kaso karatu ma suke. Ni na ga wadda ta yi karatu sosai a gidan kaso ta nutsu, tunda wuri ne na nutsuwa.
Wannan tsangwama da kyama na ɗaya daga cikin manyan matsaloli da matan da suka fito daga gidan yari ke fama da su cikin jama'a.
RFI.
An gaishe da Zainab Ibrahim da wannan rahoton. Yanzu sai hirar filin Rayuwata da Malama Aisa, ɗaya daga cikin matan da suka taɓa zaman gidan yari.
Gaskiya wasu suna kyamarsu, gani ake wannan yayi kaso ya huta daga sahun mutane, ko mutum ne na daban, ko kuma kawai dai mutane suna ɗauka kana watar wasu kuma wani laihi ne ya kai shi, wani kuma bai yi ba, zargi ne.
Kamar in an shiga gidan an fito, wato gidan yarin, yaya mutum yake kasancewa?
Kana ma kanka nazari da ake cewa gidan gyaran hali, gidan gyaran hali ne, amma kuma ta wani ɓangare yana ɓatawa domin Allah, saboda kana gamuwa da wa'anda suke da halayen da kai baka da tamahanin su ma, kuma kana iya ɗaukan halayen su in ka huto waje. Amma dai ga mai nazari wanda in ya je bai buƙata gobe ya koma, yana ma kanshi tunani: in na huto ya zan yi zamana da mutane, yaya mi ka zan kama aikin, mi zan kama in yi wanda zan ruwa ma kaina asiri, ko ba gaskiya ba.
Ke a ganin ki me yasa mutane ke kallon macen da ta yi kaso kamar ta fita daban?
Ni a gani na Gidan kaso rijiyar tsakar gari ce. In baka sha ba ma wani naka ya sha, tunda aka ce Annabi Yusufa ma ya yi kaso, kenan babu wanda ya wuce kaso. Mutane wannan rashin ganewa ne ni a ganina, wasu kuma daƙiƙanci ne.
Babban arzikin mace shine aure. Amma da zarar mace ta je gidan kaso, wasu zaki ga samarin sun ɗauke kafa, wasu 'yan uwansu za su ce ai ta yi kaso.
Gaskiya ne wannan. Akwai da yawa wanda na gani wasu arman siyawa su saboda gidan kaso, wasu kuma mazan sun gwada ma matan nasu. Akwai wanda ma budurwa tana gidan kaso ma ya ɗauki angaji ma ya je gurin uwayenta aka ɗar arme. Wasu kuma ba su da haƙuri, soyayya da yawa tana mutuwa saboda kinta gidan kaso. Amma da yawa kuma suna ɗaukan kadara, suna kula da matansu sosai da sosai ko da suna can gidan kasa.
Me kiran ki ga al'umma, musamman masu nuna wa mutane tsangwama?
Mutane su daina ma mutane wannan mummunar fahimtai, saboda dukan mu mutane ne, dukan mu ɗaya muke. Kuma da yawa suna zuwa gidan kaso su dawo. Na ga laihi iri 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 iri, masu laihi, masu laihi, masu laihi. A kawo wannan in tambaye ta ke me kika yi, wannan ke me kika yi kenan. Na ga laihi hau abin da bunna tamahani ma laihi ne kenan. Ni ba zan yarda ba in yi, balle wani na tare da ni in saki mishi huska yayi.
Gidan yari zango na kaddara, kowa ka gan shi dan tilas ya shigo. Wani da gaskiya maganar harshe ita ta kai ga tura har bango. Ku lura kwai abin da yake kai su za mu bayyana in mun zago. Mu haɗa hannu mai aiki na gaske mai ban mamaki. Mu taimako don sa shauki komai kaɗan sai ya auki. Tuna akwai ɗauran mu gidan yari na neman 'yanci. A gida na gyara hali.
An gaishe daga mayyar ƙungiyar Tatin Tatin ƙarƙashin jagorancin Rara da waƙarsa ta Gidan Yari. Yanzu sai zantawar abokiyar aiki Zainab Ibrahim da Usaini Abdulmajid, masanin zamantakewar al'umma kuma malami a makarantar horon likitoci ENSP a Zinder.
Kasan idan aka ce wato mutum ya je gidan kaso kenan, a taƙaice abin da ake nufi kenan kamar mutum ya yi wani aika-aika wadda ta saba ma doka ta ƙasa. Alal misali kamar ko wani laifi na kisa ko wani cin amana ko kuma wato wani faɗa. To irin waɗannan abu mutum in yayi su ya je gidan kaso ya fito, effectivement sai ka kenan kamar cikin al'umma ana ɗare-ɗare da shi a cikin garinsu ko kuma a cikin 'yan uwan shi ma na jini. To wannan kuma yakan kawo kamar illoli kenan ga shi kanshi mutumin da ya je gidan kasan ya fito, musamman ma mace ce, damar da ke ita dama Allah ya ta mai ramni ce, takan iya komawa kenan kamar cikin wannan aika-aika wadda ta farko ta cikin gidan kasan wannan.
Me yasa al'umma kan kyamaci waɗanda suka yi zaman gidan kaso?
Kamar mutum ne wanda ya aikata abin da ya saba ma al'ada. To ita kuma al'ada kenan kamar abin wanda ake riko da ita, an seta dukkan al'umma gabaki ɗaya, ko maza ko mata ko matasa kenan, bisa kan kenan setin da aka yi na wannan al'umma na ka'idodi. To kenan idan zama to kenan an samu wanda ya saba ma wannan ka'ida, dan kagan ka ɗauka ma a shekarun baya tun lokacin kafin kenan ka a san me kaso, lokacin sai a kori mutum daga cikin al'umma a ware shi.
Wasu na ɗare-ɗaren ma'amala da su, musamman idan aka zo kan maganar aure, sai ka ga saurayi ya ja da baya. Ko me ke kawo haka?
Eh, dole ne a yi ɗare-ɗare ita, musamman ma kenan kuma hallo ya danganta hallo kuma da irin laifin da ta je gidan kasan, ya danganta da irin laifin da ta yi. Yanzu kan macen ta yi laifin kisa ko kuma ta doka, dole ka kenan yanzu ba kowa zai iya rabar ta ba domin wato ne kulla alaka da ita ta arme. Amma kuma in ta tuba, shi kuma tuba ai iri biyu ce, ba ta baki kaɗai ba. Akwai tuban baka ba ko tuban muzuru in ji Bahaushe, amma ta yi tuba har zuwa ga zuciyarta.
Wace shawara za ka ba al'umma don daina nuna musu tsangwama da kyama?
Na kira ga al'umma mu gabaki ɗaya, mace ce ta je gidan kaso ta huto, to ya kamata kenan al'umma, musamman ma 'yan uwanta, danginta na kusa da makwabta kenan, a diba a gani a mata a samu karbuwa, a karɓe ta, sannan kuma a ci gaba da tarbiyyantar da ita kenan, a ringa waye mata da kai lokacin da ta tuba kenan, kuma ta tuba hallo kuma a aikace a zahirance. To lokacin kuma sai kuma a taimaka mata da wata sana'a ta yi kenan, wadda kuma za ta hana ta kuma ta sake koma cikin wannan hallo kuma wannan act na donc délictueux.
Tattaunawar Zainab Ibrahim kenan da Usaini Abdulmajid, masanin zamantakewar al'umma.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Yaya kuke mu'amalantar matan da suka taɓa zaman gidan yari? Wani kira ko shawara kuke da shi ga al'umma da su kansu matan da suka koma rayuwa bayan zaman da suka yi a gidajen gyaran hali?
Muna dakon ra'ayoyinku. Duka-duka a nan shirin rayuwata zai dasa aya. A madadin sashen Hausa na gidan rediyon Faransa International RFI, musamman abokiyar aiki Zainab Ibrahim. Aisha Jibrin Ahmad nake cewa ma'assalam.